An tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Manchester United gabanin sabuwar kaka. Cikin sabuwar riga zaɓi na biyu ta mutanen Old Trafford, yau mun sake ganin jagora Maguire na taka leda. Chelsea ta barranta kanta da neman ɗan wasa Bruno Guimaraes, ba su babu wannan lissafi. Manchester City tana kallon ɗan wasa Pedro Neto matsayin wani zaɓin ƙarfafa gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana untouchable ne. Ga sabon ɗan wasa Benjamin Sesko a filin wasa na Old Trafford, akwai kallo. Pep Guardiola ya ƙi amincewa da ya karɓi aikin horar da tawagar ƙasar Italy, ko me dalili? Andrea Pirlo na shirin zama sabon kocin tawagar ƙasar Italy, ni ina da dalilin Pep. An gabatar da Jurgen Klopp matsayin sabon kocin tawagar ƙasar German, ya maganta akan mutanen Jamus. Luis Enrique ya amince da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Za mu sake haɗuwa a gasar kofin zakarun nahiyar Turai. An cimma yarjejeniyar siyar da ɗan wasa Maxence Lacroix tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace da Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta gabatar da sabon ɗan wasanta da ta siya a West Ham, Summerville. Newcastle ta gabatar da sabon ɗan wasanta daga Monaco, Alhaji Bamba. Daga wasan sada zumunta da Manchester United ta fafata, suka doke abokanan taka ledar tasu da ci 5-0. Michael Carrick ya maganta akan tawagar, suna cikin mafi kyawun yanayin da suke ci gaba da yin shiri na tunkarar sabuwar kaka. Babu ɗan wasa Benjamin Sesko, dalili ya kasance daga wasannin ƙarshe na waccan kakar da ta gabata a gasar cin kofin Premier ya samu ciwo. Hakan sai yasa aka baro su a can Carrington domin ya ci gaba da ɗaukar horo ya samu murmurewa. Ya kasance cikin sabuwar kakar da a shiga ya zo da fitness ɗinsa domin gudun kada wani ciwon ya sake samun sa. Carrick yana ganin wannan tawagar tasa da irin wannan shirin da suke na shinkara sabuwar kaka, nan da sati 4 zai kasance sun samu wadataccen lokacin da kowa zai shirin bada gudunmawa 100%. Kuma wasu 'yan wasan daman daga cikin 'yan wasan Manchester United ba su samu damar wakilcin ƙasashen su ba a gasar cin kofin duniya. Magoya bayan Manchester United suna ganin wannan babban nasara ce, ko da wasan sada zumunta ne da ƙaramar ƙungiyar da ake ganin bata ɗaukaka ba. To amma zai kasance mafarin lissafin nasara tun daga pre-season, idan ya kasance kana doke kowa, daga nan sai ka samu ƙwarin gwiwa shiga sabuwar kaka da kafar dama. Wanda hakan ka iya kasancewa abin duba a teburin fara'in kan da wasu suke magantuwa ba girin girin ba ta mai. Su ko 'yan Manchester United suna cewa sun tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Sannan kuma kowa ya sani ya shirya tsaf domin za a ga sabuwar Manchester United a kaka mai zuwa a UEFA Champions League. To amma fa Hausawa sun ce kururuwar jajiberi ba ta tada hankalin wata halitta. Kalmar ta yi tsauri, ba na so in faɗa cikin kalamai na dan ya san ba da shi ake ba. To dai za mu jira mu gani daga lissafin sabuwar kaka, lokacin tamburan buga adawa a teburin faɗa kan da zai kasance an magantu idan mun haɗa filin wasa na Old Trafford, ba mamaki ranar UEFA Champions League. Manchester City ce take duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasa Pedro Neto na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, musamman a gabar da ta ganin zai iya taimaka mata domin ƙarfafa ƙarfin gefe daga ɓangaren kai hari da kuma ƙara matsi ga opponent da yayin taka leda. To amma a gabar da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea daga yammacin yau aka fitar rahoto ɗan wasan untouchable ne, baya cikin jadawalin 'yan wasan da Chelsea suke tunanin za su saida. Ba mamaki shi sabon kocin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Alonso, yana ganin ɗan wasan a matsayin babban zaɓin da zai taimaka masa daga lissafin gina sabuwar tafiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, wanda hakan ka iya kasancewa babban nasarar da za a yi duba cikin sabuwar kaka matsayinsa na sabon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a kakarsa ta farko. Zuwa yanzu dai babu wani tayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta miƙa a hukumance domin cefano ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Sannan babu wani yunƙuri daga na kai da kai, ma'ana tsakanin ejen ɗin ɗan wasa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Kawai rahotanni ne suke fitowa ake kallon ɗan wasan a matsayin zaɓukan da Manchester City ke kallo domin ƙarfafa gabanta a sabuwar kakar da a shiga. Yau daga ɓangaren abin harin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, Bruno Guimaraes. Rahotanni sun alakanta ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, inda ake cewa Chelsea na ƙoƙarin mika tayi kan ɗan wasan. Sai dai daga baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fito ta nuna ba ta da wani yunƙuri ko kuma shiri na siyo ɗan wasa Bruno Guimaraes a wannan bazara. Wanda hakan ke nufin babu wata barazana akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kasuwar cinikayya ta bana wajen ɗaukar ɗan wasa Bruno Guimaraes. Rahotannin safiyar yau sun nuna tabbacin cewa an cimma yarjejeniya tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Crystal Palace akan ɗan wasa Maxence Lacroix. Ɗan wasan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea akan kuɗi fam miliyan 52. A gabar da ya kasance lissafin da ake tunani ɗan wasa Alex Disasi zai iya shiga cikin cinikayya, yanzu babu shi. Chelsea za ta ba da waɗannan kuɗaɗen ne domin cefano ɗan wasan na dindindin ba tare da sun ba da wani ɗan wasan ba ya kasance sun yi cikon kuɗi. Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco, Newcastle ta siyo wannan ɗan wasa mai shekaru 20 akan kuɗi euro miliyan 41. Alhaji Bamba ya kasance wani ɗan wasa mai tasirin da zai iya baka gudunmawa a baya da tsakiya, amma ɗan wasan da ya fi taka leda a gurbin tsakiya ne, wanda kuma yake da tasirin zai iya doka ma ƙwallo daga baya. Daga wannan ɓangaren za mu iya duba da Newcastle ta nemo wani ɗan wasan da zai iya kasancewa ya doka mata gurabe biyu a gabar da ya kasance a gasar cin kofin Premier za su yi fafutukar dawo da tasirin su na kasancewa 'yan tsaka-tsakiyar ƙungiyoyin da suke tada hankalin manyan tawagogi. Amma yanzu tashin hankalin da gumurzun daga teburin ra'ayin kan da ya kasance magoya baya suna bayyana ra'ayinsu.
Canjin da aka samu daga ɗan wasa Benjamin Sesko ya samu ƙarin jiki compared to wancan kakar da ta gabata. Idan kuka duba kamar yadda na sa muku wannan hoton. Wannan lokacin ɗauɗaukarsa da aka gano a filin wasa na Carrington ko kuma filin ɗaukar horo na Carrington ya kasance abun duba a gabar da ake ganin defendu na gasar cin kofin Premier za su sha gumurzu da wannan ɗan wasa. Duk da ɗan wasan ya kasance babu shi za a ta pre-season na Manchester United, zai ci gaba ɗaukar atisaye a filin wasa na Carrington domin shirin sabuwar kakar da zai kasance an fara a gasar cin kofin Premier. Pep Guardiola yana buƙatar ya ba iyalansa kyakkyawar kulawa kuma ya kasance kusa da su a wannan lokacin. Sannan yana buƙatar ya samu hutu na ɗan wani lokaci kafin ya dawo aikin horaswa. Haka mai horaswan ya bayyana, wannan shine dalilin sa da yasa ya ƙi san aikin horas da tawagar ƙasar Italiya. To amma fa bayan Pep Guardiola da Carlo Ancelotti recent gabaki ɗayansu kowanne ya ƙi ansan aikin horas da tawagar ƙasar Italy. Yanzu rahotanni na nuna Andrea Pirlo na dab da a cimma yarjejeniyar karɓar wannan aikin, wanda zai kasance ba mamaki sabon kocin da zai jagoranci tawagar ƙasar Italiya a wasannin Euro da za a yi na shekara ta 2028. Sannan ba mamaki da kuma gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2030. Zuwa yanzu dai babu wani lissafi ko kuma wani batu da yake nuna a hukumance an cimma wata yarjejeniya kuma ya karɓi aikin jagorancin horar da tawagar ƙasar Italy. Sai dai rahotanni na alakanta da cewa ana tattaunawa, wanda hakan ka iya kasancewa nan kusa kaɗan mu ji an ce ya karɓi wannan aikin na horar da tawagar ƙasar Italy. Shi kuma Luis Enrique ya amince da zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG zuwa shekara ta 2030. Wanda hakan ke nuna mai horaswan yanzu ya yarda zai ci gaba da zama a ƙungiyar wajen ba su gudunmawa a matsayinsa na wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan mazan jiyan masu horaswa ƙungiyar wanda suka kawo musu manya-manyan tarihi a ƙungiyar. Yayin da ya kasance mai horaswa na farko da ya ɗauka musu UEFA Champions League kuma ya sake ba su damar yin back to back na wannan kofin wanda ya kasance cikin kundin tarihi. Zuwa yanzu dai an cimma yarjejeniyar sabunta kwantiragin, sai dai Luis Enrique bai sanya hannu akan takardar kwantiragin ci gaba da horas da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba. Yau aka gabatar da Jurgen Klopp matsayin sabon kocin tawagar ƙasar Jamus wanda zai jagorance su a gasar Euro har ma da gasar cin kofin duniya. Kwantiragin shekara 4 ya sa, tare da kalamansa kamar haka: "Da zarar kun fara faɗin wasu maganganu kuna taɓa iyalaina, to zai kasance na ja baya. Idan har kuna ganin akwai wata matsala, ku same ni fuska da fuska ku ga min, to daga nan zan ajiye wannan aikin, sannan kuma ya kasance na tabbata tare da na buƙata a bani wata diyya ba. Domin in recent na ga irin yadda kuka mu'amalanci Thomas Tuchel har ma da Julian Nagelsmann." Yana nuni da cewa shi ba zai juri irin abubuwan da aka yi waɗancan masu horaswan ba idan ya kasance Jamus ta yi nasara, baya son a yi ta ƙalubalantarsa ko kuma a ta cece kuce. A bashi dama, shi zai iya yin abin da ya kamata a wannan lokacin. Daga can Saudi Pro League, yau Al Hilal suka gabatar da ɗan wasan da suka siya daga West Ham, Summerville. Summerville an siye sa akan kuɗi fam miliyan 55, kuma har ma da yarjejeniyar ƙarin fam miliyan 10 wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta West Ham za ta samu daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal. Wannan tasirin bambancin international transfer kenan, musamman ma idan ya kasance ɗan wasan zai koma Saudi Pro League. Wa'ansu kuɗaɗen da zai kasance an samu wanda da a Europe za a siyar da ɗan wasan bai zama lallai a same su ba. Na riga na daɗe da gaya la Galaxy, ni in dai har zan koma MLS, to ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami nake so. Kalaman Casemiro kenan a gabar da ya kasance an yi masa tambaya akan wasu ƙungiyoyin na MLS.